أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد
وعلى آل طيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان أرواحنا له فداء. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To a baya irin wannan haɗuwar mu haka dukan ce ban san cewa taya ku murna zan yi ko jaje zan muku ba. Ban san zan taya ku murna ne ba ko zan taya ku jaje ne ba. Amma bari in taya ku murna farko sannan kuma yi muku jaje. Murna cewa kun kai shekarun taklifi, don wannan ni'ima ce daga wajen Allah. Na farko a samar da kai daga rashi, da baka aka haife ka, kaga ni'ima ce, Allah ya yi ka kenan. Da ba a yi ka ba, da ba baka san kanka ba, da kai da abin da babu sunan ku ɗaya. A bisa gaskiya ma inda akwai wani abu ko da ma menene shi, in akwai shi to kaga ta nan ya fi ka, saboda shi akwai shi, kai ko baka nesa. Shekaru kamar in ce min ɗiba da yawa, in ce shekaru kamar 20 da suka wuce, yau ba muna 1440 da nawa ku cika man da shida, yau wato 1446, to 1426, to ba ko ɗayanku. Ko akwai ɗan shekara 20 a nan? To do ba ku. Ana nan shekara kamar 15 da suka wuce zuwa 12 zuwa 9 a haƙƙin mata, sannan duk sai ga kuka zama samammu. To samar da mutum daga rashi nema ce daga wajen Allah. Wato Allah ya yi ka kenan daga rashi, kuma ya yi ka mutum. Wannan babban daraja ce, a yi ka mutum. Don Allah za ka ga halittu iri-iri masu rai, za ka ga dabbobi da tsuntsaye da ƙwari da wayansu masu tafiya da ƙafafu, wasu masu jan ciki, wasu masu kaza, wasu masu tashi, ga su nan halittu daban-daban. To su ma halittan Allah ne, Allah ya yi su, Allah ya ga dama yi su yadda yi su. Wasu an yi su ne domin mu su amfane mu, wasu ma har muna yanka su mu ci namansu, kamar shanu da awaki da tumaki har da raƙuma. Raƙumi a hau bayansa kuma an ga dama a yanka a ci namansa. Saniya a ɗora mata kaya in an ga dama a yanka. Haka kuma awaki da tumaki ga su nan duk domin amfaninmu. Wasu an yi domin a hau bayansu ko a ɗora musu kaya, kamar jakuna da dawakai. Wasu kuma ga su nan ado ne dai, wasu kuma wa'azi. Kaga ga kunama, kila wani kunama ta taɓa harbinsa ko ya ji da tsafi, ko kuma tsinnaka ya ciji mutum. To su kuma nan Allah ya yi su ne domin su zama wa'azi. An yi su ne sun zama wa'azi domin mutum ya san cewa irin waɗannan ana iya azabta su da shi irinsu a ranar lahira. Ai kunamin lahira, in aka ce kunama a lahira, su zai gane don ya san kunaman duniya ba na ita ke da shi. Waɗansu kuma ga su nan, ga su ba su da kyan gani, amma kuma da Allah ya su ne haka nan, kamar su jaɓa. Kun san jaɓa ko? Ta nan kamar wani ɓera mai tafiya da daddare, ga wari, ga muni. To amma dai kuma halittar Allah ne, in aka domin ya zama darasi, don Allah ta'ala ya gwada maka yana iya halitta yadda ya so. In ya so ya mai da mutum haka nan ko a wannan sifar a gobe kiyama sai ya mashi wannan sifar. Ga waɗansu halittun daji ga su nan iri, akwai wani washi mugun dawa mai wani ƙaton ƙaho ƙwara ɗaya rak, akwai wani washi botorami, wani gasu, wani mugun dawa. Ga halittu iri iri, duk halittar Allah. In Allah ga dama yana iya yanka ɗaya daga cikin wannan. Ko ma wa'annan na daji ba ka san su ba dai, ka san su kadangare, ga su nan suna yawo, ga irin su, ga to halittun na Allah. Sannan sai aka Allah ya yi ka mutum wanda Allah ya fifita birbishin wa'annan duk.
Banda wannan, Allah ta'ala ya halicci mala'iku, ya halicci kuma aljannu. Su mahalittu ne masu rai su ko su. To su mutane sun bambanta na cewa su an yi masu wani halitta ne na daban, na cewa su an kawo su ne gidan gwaji, za a gwada su ne a ga wa zai yi aiki mai kyau. Ka san ko in mutum bai aiki mai kyau ba kuma kila yayi wanne maras kyau. Yawwa. To kaga an kawo shi gidan gwaji aka gwada shi. To in Allah ta'ala yana ɗauke alƙalami ga yaro har sai ya kai lokacin da ya shiga shekarar taklifi, lokacin da za a gwada shi. Yaro in aka haife shi ya girma, aka koyar da shi addini, aka masa, to in yi aikin kirki, ya yi sallah, ya yi azumi, ko ya yi sadaka, ko ya gaida, ya sada zumunci, ya gaida 'yan uwansa, ko ya kyautata ma wani, ko ya tsuntuwa ya mai da wani ma inda ya tsuntuwa, ko ya riƙe, amma duk aikin kirki da ya yi, to duk za a rubuta masa lada. Amma in bai yi sallah ba misali, ko bai yi azumi ba, to ba za a rubuta masa zunubi ba, ya dai rasa lada ne. To amma in ya kai shekaran da ake ce masa yanzu baligi ne shi, yanzu ya kai shekaran da takalifi, ma'anan takalifi kallafawa, ma'anan kallafawa tilastawa, cewa dole. Yanzu in ya an kai mutum ya kai shekaran takalifi, ya kai shekaran da za a sa mashi ya yi dole. Ma'anan dole a nan ba a bulala za a ɗauko a ce masa yi kaza ba, a'a, wato ma'ana a rubuce an ce dole ya yi. In ya ƙi yana da zunubi, in ya yi yana da lada. Alhali a dace in ya yi yana da lada, in bai yi ba ba yi da zunubi. A da kenan kafin ya kai takalifi. Amma lokacin da aka ce yanzu ya kai shekarar da aka tilasta masa, to in ya yi yana da lada, in bai yi ba yana da zunubi. To kuma akwai abubuwan da aka haramta, aka ce su ba a yin su. A da can yana yaro ba za a kama shi da su, to yanzu kuwa za a kama shi da su. Saboda haka yanzu shi yasa ma nake cewa to ban san taya ku murna zan yi ko jaje ba. To na taya ku murna saboda taya ku murnan Allah ta'ala ya raya ku har ya kawo ku daidai wannan shekaran da kuka zama yanzu kammalallun mutane, wanda za a ɗauke ku da a matsayin kun cika shekarun da za a ɗora muku alhakin abin da kuka aikata. In mai kyau ne yana nan, in maras kyau ne ma yana nan. To ainihin jajen da za a yi shine kuma haɗari ne mutum ya shiga. Sau tun da yana jarabawa ne, in aka zo jarabawa kuma za a jarabawa zai yi aikin kirki ne. Kun san a jarabawa a makaranta da ake ko? Ba ana jarabawa a makaranta ba? Wani ya na ɗaya, wani ya na biyu, wani ya uku, wani kuma ya na ɗaya a ƙarshe ta can baya. Wanda ya na ɗaya a ƙarshe me ya yi? Bai yi abin kirki, bai ci komai ba kenan. Kila yana bacci ne lokacin maimakon ya karatu ba, kuma baya yin homework, baya kaza, baya kaza. Kila bai damu da karatun ba, sai kawai ya jarraba ya koma warwas. To kaga kenan tun da lokacin da ake gwada mutum yanzu yana cikin kasada, yana cikin haɗari, ko ya yi aikin kirki ne ya sami lada, ko ya mummuna ya sami zunubi. To lokacin ƙarshen rayuwarsa, kamar yadda aka zo duniyar nan ta hanyar haihuwa, to ana barinta kuma ta hanyar mutuwa. Duk kowa sai ya mutu, kowa da kowa zai mutu. Mutuwar nan kuma ba a san yaushe za ta zo ba. Allah kaɗai ya san yaushe ajalin kowa zai zo. In ya zo, ko ma wani lokaci ne mutuwa ta zo, abin da mutum ya aikata shine ke littafinsa, don ana rubutawa ne. Kowane mutum yana tare da mala'iku, wasu a hagunsa, wasu a damansa. Na dama na rubuta aikin kirki, na dama yana rubuta aikin da ba na kirki ba. Wato da wata ibara, wannan yana rubuta aikin lada, wannan yana rubuta aikin zunubi. Su biyu kuma suna da takarda ne da alƙalami suna rubuta. Tun safe gari na wayewa, wasu mala'iku za su zo su karɓi na dare, su karɓi aiki na dare, su na dare sai su tashi sama da abin da mutum ya aikata da daddare, su je a ajiye mashi a fayil ɗinsa, yana da littafinsa ana ajiyewa. Sannan kuma in masu aikin rana su kuma su zauna. In yamma ta yi da magariba, su kuma masu aikin dare su zo, na rana su tashi. Ana nan duk abin da mutum yake yi ana rubutawa ne, da abin da ya aikata, da abin da ya faɗa. Kai har tunanin mutum ba a ƙyale ba. Me yake tunawa duk ana gani. Allah ta'ala yana ganin komai. Akwai abin da mala'iku ba su iya gani ba. Wani lokaci su dai nasu su ga aiki, A bayyane su rubuta. Amma Allah ta'ala yana iya ganin har mutum ko ya yi niyyar mummunan aiki zai iya gani, amma ba a kallafa masa su rubuta ya yi niyya ba. Amma in yi niyyar kyakkyawan aiki sai bai aikata ba, ana rubuta masa lada. In yi niyyar mummunan aiki bai aikata ba ma ana rubuta masa lada. In yayi aiki mai kyau Allah yana ninka masa ladan sau 10. Amma in yi aikin zunubi ɗaya rak za a rubuta mashi, ba zunubi 10 ba. An fahimta ai. Amma kaga mutum yana ta aikin shi ana ta rubuta, na shi baya gani, da yana ganin masu rubutun wai wai da a ce in lokacin sallah ya zo yayi, in lokacin sallah ya na yi kawai sai ga mala'ika ya duro da fuffuken da fukafukin shi da alƙalamin sa da takardarsa ya zura maka ido. In ka tashi kai alwala sai ka ga yana tik, good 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 wudu good. Sai ka zo kai kabara sallah kai ka good. In ka ce assalamu alaikum ya baka maki sai ya tashi sama. Kaga a waye ba zai sallah ba? Ai kowa zai ji tsoro da garin mala'ika yana cewa good good, yana titik ka yi aikin kirki. To amma kai baka gani, amma haka yake, haka yake, yana nan yana aikin shi. To yake su biyu ne, mai aikin zunubi kuma shi ma kazalik. In ka an shi, amma an ce shi mai aikin zunubi, shi mai aikin lada shi ne mai rubuta lada, kai zan ce mai rubuta lada shi ne shugaba a tsakanin su biyu, shi ne shugaban mai rubuta zunubi. Saboda haka idan ma mutum zai ya aikata zunubi zai ce mishi to dakata dakata kar ka rubuta, kila zai tuba. In ya tuba sai to kaga ya tuba ko sai a sha sai a rubuta. Gani saboda shine shugaban shi. Saboda haka ba ainihin aikin zunubi da ƙyar ake rubutawa, amma ko shi ake lada nunnunka shi ake. Amma wasu in suka yi rashin sa'a in suka mutu sai ka ga aikin laifinsu ya fi na ladansu yawa. Kai wayannan ko sun ja ma kansu duk daman da aka baka. To shikenan, saboda haka yanzu dai yanzu tun da mutum ya shiga wannan kasada, abin da zai shine ya ƙoƙari, ya iya ƙoƙarin sa ya ga ya ci wannan jarabawa, ya ta aikin kirki, ta aikin kirki, ta aikin, ya guji mummuna. Yanzu ya sani cewa za a kama shi da rashin sallah, musamman sallah biyar ɗin. Ya ƙoƙari lokacin sallah yana yi, ya ba da sallah akan lokaci, kuma inda hali ya bi jam'i, in ba jam'in mai ba kuma ya shi kora shi, amma dai kada sallah ta wuce shi, ya ta sallah akan lokaci, musamman sallah. Kuma ga azumi na nan tafe, nan da kamar kwana 14, mako 2, yau ba muna 16 ba, to nan da kwana ba ma kila ma ba zai kai 14n cur ba, kila zai kasance yau ba muna Asabar ba, kila ranar Asabar kenan ko a ce 1 ga watan Ramadan, banda wannan mai zuwa ta sama, ko kuma Lahadi. To ainihin sai ya zama ainihin watan Ramadan yanzu duk ya kwan ku duk za ku yi azumi, azumin watan Ramadan. Azumi mutum zai daina ci da sha tun daga ketowar alfijir har zuwa faɗuwar rana. Faɗuwar rana a wajenmu shine lokacin magaribanmu, don akwai mutanen gari suna kiran sallah da wuri lokacin shan ruwa bai ba. Ba lokacin da suka kira sallah zaka ga mu a wajenmu sai an ƙara kamar minti 10 zuwa 12, a wani lokaci 14 kafin magariban sosai ta yi. Saboda haka idan mutum ya san lokaci yadda ya kamata zai jira, ba a gaggawan buɗe baki sai lokacin faɗuwar rana na hakika. Lokacin faɗuwar rana na hakika ana gane shi ne da gushewan jajatan yamma. In rana ta faɗa za ta bar jaja-jaja a yamma, in ya ɓace to lokacin shan ruwa ya, lokacin kuma magariba kenan. To amma sauran mutane sukan ce kawai da zarar ba su ga rana ba sai su kira sallah, kuma sukan ci abinci har lokacin lokaci bai ba, amma dole ka san wannan lokaci za a yi jinkiri. To shi kenan azumi tsakanin wannan lokutan ne ba za ka ci ba za ka sha ba. To da yake ku yanzu kila ma kila dama ku wasu ku suna yin azumi ko tun a da ko wasu ma ba su shan azumi, wasu kuma sukan ɗan sha in sun ji da wahala su ɗan sha. To wannan karon ba sha, sai kawai kai ƙoƙari kai sahur kafin alfijir ya keto, ka yi sahur, ka ci abinci ka kuma sha abin sha, ka sha wani abin sha mai ɗan ruwa kamar kunu ko koko, duk yana taimakawa ya ɗan kashe ƙishi.
Kuma in ka ji ka ɗan gaji, ka ɗan je wani, kar ka je ka ta shiga rana kana tsalle-tsalle. Ba lokacin tsalle-tsalle ba ne, kar ka zo ka gaji ka kasa yi, zuwa can kuma ka ba ka yi azumi da ƙyar. Amma dai na san yaran mu jarumawa ne, da yawan suna iya azumi tun suna ƙanana. Na san da wani gaske zama azumi da wahala, amma wanda ya fi wahala shine kila wajen mata, tunda su nasu lokacin taklif ɗin yana zuwa da wuri, ya fi na maza zuwa da wuri. Lokacin taklifin maza yakan zo suna ɗan kamar shekara, namiji yana ɗan shekara 15 ne, ƙasa da 15 da waya kai taklifi ɗin. Ita ko mace yana zuwa tun shekara 9. Ko da ke mun fahimci waɗansu daga cikin yaranmu ba su kaiwa a shekara 9. Amma dai tun da shari'a haka ta zo da shi da dalili, saboda ita shari'a takan zo da abin da yake har mai zuwa ne. Don akwai abubuwan da aka da can aka lura cewa ba su aukuwa, amma yanzu sai aka suna aukuwa. Da can 'yan mata shekara 9 'yan ƙanana ne, amma yanzu sai ana lura 'yan matan in sun kai 9 ɗin suna kaiwa taklif. Saboda haka shari'a ta yi la'akari da abin da har zai zo ne. Saboda haka za su yi ƙoƙari su ga iyakan iyawansu za su yi azumi. In azumi ya gagara, to akan yi masu 'yan dubarbari, wasu kan yi masu dubara na cewa ko su ƙirƙiro wani dalili wanda zai sa mutum ya sha azumi, kamar tafiya. Mu ga wajen in aka tafiya ya kai tafiyan da za a yi ƙasaru, to zai zama ba za a yi tare da azumi ba. Sai a ƙirƙiro tafiya, sai su ɗan sha daga baya in sun bayan Ramadan ɗin su biya. Amma dai in dai aka dawo, na san dai waɗansu yara kamar yaran Larabawa da na su suna da ɗan matsala. Amma mu gaskiya yaran mu suna da ƙarfi, jarumawa ne, akwai su da ƙarfin jiki, za su iya yi duk insha Allah. To kuma kenan ga yanzu a sallah da azumi. Sallah dama kullum sau biyar, sallah biyar ɗin nan, sannan kuma da azumi na watan Ramadan gashi nan yana kan hanya, ya kusa zuwa. So waɗannan su ne wajiban da nan za su hau kan mutum. Sauran wajibai kuma sai in lokacin su yayi, kamar a ce mutum za shi haji ko kuma yana da dukiya zai ba da zakka, to duk waɗannan sai da wannan. Amma galiba dai sallah da azumi su suke hawa mutum. Sallah kuma shi yafi saboda shi kullum ake yi. To insha Allahu azim yanzu za mu yi sallah raka'a biyu tare da ku. To da yake da rana ne, akan yi sallar rana a asirce ne. Da ainihin kyan shi ya zama ba da rana muka yi wannan ba, sai mu yi sallah kowa ya ji murya, ya ji karatun Fatiha da sura. To na san kuma lalle, na san kuma ba san ko an ba ku ƴan littattafai ba, an shirya littattafai? Ok, wanda ya sa a ba kowa batun alwala ko? Alwala da sallah.
Duk abin da ya shafi.
Da har da ƴan hotuna ko? Yawwa.
Sannan Abba sun ce akwai wasu certificate ne da suke son za su ɗan ba ko da mutum biyu ne.
Ok. Wannan akwai, wannan batun sallah ne, alwala da sallah, tsarki da sallah shine aka yi ɗan littafi. Babban aboki, to wannan abokin yara, ai wannan abokin ma ina tsammanin har da manya ko?
Har da manya lallai.
Na ga an yi hoto kamar an yi masu na yara. Ana nufin na yara ne. Don akwai wani imami na ba san wani, na matar wani Imam ba ne, sai yana magana dangane ya ce sai mutum ya kai shekara 60 a cikinku amma ya zama bai iya sallah ba. Sai wannan ya ce sai ya ji kamar ya nutse a ƙasa. Sai yake ba shi bayanin yadda za a yi sallah. Ainihin ga yadda za ka yi, ka yi ruku'u ka natsu a wajen ruku'un, sannan ka a hankali, ba da gaggawa ake a fiyam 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 ana natsuwa ne an yi ruku'u. Zan sa a ruku'u, zan so ku gane ruku'u ko da demonstration. Wasu wani demonstration, na ga wani a hoto, na ga wani ya sa yara sun yi ruku'u, sai ya zo da kofi ya ɗora a bayan wani, sai ya gangare ya faɗi. Kaga nufi ya duka da sosai sosai kenan. Wato dukawan zai zama bayan mutum bai ɗaya.
Gashi nan zai gwada muku.
Ok.
Gwada.
Bayan mutum bai ɗaya. Yanzu ka tsaya dai ka koyi tsayuwa, tsaya kyam. Mutum zai tsaya kyam. Ƙafafunsa idan namiji ne ana son ya ɗan buɗe ƙafa. Mace ana son ba buɗan ba mai yawa ba, ɗan kaɗan daidai kamar yatsu huɗu za su shiga. Kamar yatsu huɗu a gwame za su ba a ce wai wage ƙafa ba. Kun gane? Kun san akwai wasu mutane sukan duga wage ƙafansu ko? Wai kada shaiɗan ya shiga masu ƙafa. Za ka ɗan buɗe ƙafa ne daidai gwargwadon kamar faɗin yatsu huɗu.
Sannan ka tsaya kyam, baka ɗan sunkuya ba, ɗan sunkuya kaɗan mu gani, ɗan kaɗan ba yawa, kai ɗan yi doro kaɗan mu gani, kaɗan yaka, kaɗan duka kaɗan yawa. To kun ga ba kyau haka, to ka miƙe kyam kyam, yawa kyam. An fahimta, za ka tsaya ne kyam kuma ba za ka riƙa wasa ba, banda waige-waige, banda wasa da hannu, ka tafi nan, ka tafi nan, ka tafi nan. In mutum ya cika waige-waige da taɓe abubuwa taɓe-taɓe, to ba sallah. An fahimta ai. Ana son daga mutum ya ganka a natse ya san sallah kake. To yanzu za ka yi ruku'u, ya za ka yi da hannu, ka yi ruku'u mu gani, yatsunka zazzama suna duban gaba ne, ya ka gane haka za ka shimfiɗa su haka yau. To yadda za ka yi zai zama idan abin a ɗora wani abu ne a bayanka, a samu rula, za a ga kanka ya zama daidai da bayan. Kaɗan daga kan kaɗan, ka dubi tsakanin ƙafafun, kaɗan daga kan kaɗan, yawwa. To ka dubi kuma tsakanin ƙafafun ka, kar ka dubi can gaba. To kun ga ainihin tsayuwa ke zai zama in da za mu zo da rula za mu sa a kan bayan, za mu ga ya miƙe kyam. To yanzu ka sake miƙe kyam, to sai kai sujada mu gani. Sai ga sun ba su ga sujada mutum da sun yi kayi musu nisa. To a hannuwanka ga kai su can gaba kusa da inuwa, kusa kunninka, hannuwanka dai yawa ba su wuce kunnin ba, amma ba su taɓa kunnin ba. Kaɗan buɗe hannuwan kaɗan, kaɗan buɗa su haka, kaɗan buɗe hannuwanka yawa. To ƙafa kuma ana son ya ba ku gani ba, amma dai zan yi ku bayani. Ana son hannun mutum kar ya wuce kunninsa, kar ya haka da hannun ya gaba, kar ya kuma noƙe su baya, su zama daidai wajajen kunninsa haka, ba ya taɓi kunnin ba. Wannan babban ɗan yatsa ya zama daidai daidai da kusa da kunninsa haka, a daura da kunninsa. To sannan sujada kenan, sai ya dawo ya zauna. Zaro ka zauna, dawo ka zauna mu gani. To sannan ka ɗora hannunka a cinyoyinka biyu. To insha Allah waɗannan dama postures ɗin sallah kenan, da tsayuwa da ruku'u da zama, insha Allah ya wadatar. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. الله أكبر. يا الله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع العليم. أسألك أن تصلي على محمد وآل محمد وتعجل فرجه. اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا صلوات عليه وغيبة إمامنا وتظاهر أعدائنا وكثرة عددهم وقلة عددنا وتظاهر الزمان علينا ووقوع الفتن. الصالح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna fata Allah ta'ala ya sanya muku albarka, ya kyautata rayuwanku, tarbiyyanku, ya sa ku zama mataimaka ga sahibul asr wa zaman a wannan lokaci. Ya zama ku masu taimakon addini ne. Allah rayar da ku bisa turban addini ya kuma kyautata rayuwanku. Allah ya sa duk cikanku insha Allah za a yi tsawon rai a kyau, a yi aiki mai kyau insha Allah.